A'a. Lafiya Hajiya na ganki da jaka? Ina zuwa kuma? Ko mutuwa aka yi ne?
Ya ba zan tafi ba. Ai gara in bar gidan nan kawai in ba ku guri ku sake. Gidan kawun ka zan koma. Ina jin zama na a can zai fi min zama lafiya. In ƙyale yarinyar nan ta sami yadda take so, ta bararraje ta sakata ta wala tunda ita ta haifan min ɗan.
To me Wasilar ta yi miki?
Haba Ibrahim. Kawai yarinyar nan daga ta ɗauko mayafi za ta unguwa. Na ce mata a'a bai kamata ba. Kullum fita, kullum kana sa kai kana barin gidan nan, tana sa kafa tana barin gidan nan. Shikenan kai kana auren mace kullum tana kwararo tana titi tana yawo. Dakata bari yarinyar nan inda take shiga ba nan take fita ba, sai da ta mun wankin babban bargo tas a cikin gidan nan da maganganu miyagun maganganu wanda ba za su maimaitu ba. Yanzu za ta iya gaya mahaifiyarta wannan maganar? Mahaifiyarta sarkin zirga-zirga, ita zirga-zirga, ita zirga-zirga, yaushe za mu lamunci wannan rayuwar iyi?
Dan Allah dan Annabi Hajiya ki haƙuri. Bai kamata a ce Hajiya matata ta zamo sanadiyar barin ki gidan nan ba. Zai zama abin kunya a gare ni. Kawai gadararta dan ta tambaye ni ne za ta je unguwa, shi yasa ta ƙi saurarar ki. Kin san mata yanzu gardama ce da su wallahi.
Ibrahim, lafiya na ganku a saye haka?
Ke dalla da ka taki min shiru. Me kika gaya wa Hajiya kafin ki tafi?
Wani abu ta gaya maka? Daman na san za a yi haka. To shikenan, duk abin da ta gaya maka na amince na yi laifi. Hajiya ki haƙuri, ki yafe mu. Ki haƙuri Hajiya, ki yafe mu.
Kin ji Hajiya ta ce ta ɗau laifinta. Ki haƙuri dan Allah ki yafe mata.
Ibrahim, ina neman alfarman abu guda ɗaya.
Alfarman me kuma?
So nake ka ƙara aure.
Ke? Kina da hankali kuwa? Kin san me kike faɗa?
Dan Allah dan Annabi so nake ka ƙara aure. Ko da mata biyu ne ko uku a gidan nan. Gwara mun in zo na da kishiyoyi akan in zo na da mahaifiyarka.
Ke? Ke? Mara mutuncin ina ce ke? Don ubanki uban mai na tsare miki a cikin gidan da kike neman maraba da ni, mai ya ce ni? Ba za ki yi magana ba?
Haba Hajiya. Me ya zafi haka?
Ye. A gaban ka fa take gaya maka cewa ba za ta zauna da ni ba, gara ka ƙara mata kishiyoyi ko? Ka ƙara mata mace ɗaya biyu har uku ma duk ta yarda da su, ni ce ba ta so. Saboda ga maiya ko? Na zama uwar gwaza, na haifi ɗa ana nema a kore ni daga gida, gara a zauna da kishiyoyi da a zauna da ni ko?
To ai Hajiya, ni ban ga laifin Wasila ba anan. Domin Wasila tana miki biyayya iyakar biyayya. Amma ba kya gani Hajiya. Ki duba fa irin kishi irin na mata. Amma Wasila ta zaɓi ta zauna da kishiya akan zama da ke. Wannan wani irin abu kike yi mata har haka? Eh? Inda Wasila ba ta ƙaunata, za ta nemi saki ne fa a wajena ba wani abu ba. Amma ta ƙi hakan, ta nemi kishiya. Haba Hajiya.
Dakata Ibrahim. Kana so ka nuna min cewa ka goyi da bayan abin da ta ce ma kenan ko? Ni ce mara gaskiya. Na ce ni ce ba da gaskiya, matarka ita ce mai gaskiya ko?
Ba haka ba ne Hajiya. Wasila da kike ganinta tana jin nauyinki, tana haɗiye duk wani abu da kike yi mata. Amma yanzu tura ta kai bango har Wasila tana iya tsayawa ki faɗa ta faɗa tana gaya miki maganganu marasa daɗi. Eh?
Dan ƙari kan ubancan kai yasa. Lalle na yadda mace tana shiga tsakanin uwa da ɗanta. Na gode Ibrahim. Na gode.
Ke haƙuri Hajiya. Wasila. Ki haƙuri. Kin ji? Duk abubuwan da suke faruwa mafi yawancinsu a gabana suke faruwa. Kuma na san ba laifinki ba ne. Ba yadda zan yi ne. Kin san Hajiya mahaifiyata ce. Eh? Dole na haƙura da duk wani abu da take yi. Ki duba ki gani yanzu. Wannan magana da na gaya mata bai kamata ɗa nagari ya gaya mahaifiyarsa haka ba. Amma na zaɓi in gaya mata. Ya kamata a ce kin daina yin kukan nan. Ki haƙuri haka mana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wasila.
Na'am mama, na kwana.
Daga ina kike?
Daga gida nake.
Kuma ina za ki je?
Wajen ki na zo.
To, Allah ya sa dai ba auren nan kika kaso ba.
Aure na bai mutu ba. Domin Hajiya san ba ta son zama na a gidan nan, ta hana ni sakat. Hakan ne mai sa na zo wurin ki ko akwai shawarar da za ki bani.
Shawara? Ai ni shawarar da zan iya baki, ki je ki ta haƙuri. Kin ga dai rayuwar nan ta garari. Zaman gidan nan ba yiwuwa zai a gurin ki ba. Ni karan kaina da kika gani a cikin gidan nan, wani bi gidan gagara ta ike. In bai cin ma Ubangiji Allah ya kawo ki yanzu, kin ga mayafi na nan da can na dosa in je gurin naku a gaggaisa. Sai dai in ce ki je ki ci gaba da haƙuri har Allah ya fahimtar da su.
Na fa gaya miki ki ɗan rage zuwan gidan nan mama. Da zaran kin zo wata rigimar ne za ta ƙara tasowa ba da son raina ba. Ni yanzu mama, in wani abun kike buƙata ki aiko min kawai ko ki gaya min, ni sai in kawo miki.
Haka ne, dole ne a yi haƙuri da zuwa na wannan gida inda kina cikin shi. Zan riƙa zuwa jifa jifa mana. A ce naka ya samu, kai kana rana shi yana inuwa. Dole in rinka leƙawa mana. A Wasila, cikin ki ne kuma yake ciwo?
Eh wallahi cikin ne ke murɗa.
To mu tafi asibiti mana.
A'a, ba sai mun je asibiti ba, na sha magani da safe, na kwana da shi yanzu.
Kin ga, mu je asibiti likita ya gwada ki. Ki san me yake damun ki.
A'a mama, ba sai mun je ba.
Wasila, tashi. Ga kazar taki.
Ina na Hajiya, ko ka ba ta nata?
Ke dai ki ci naki kawai. Don bata san ma na fita ba. Ya kamata a ce tunda mun riga mun gane halayen iyayenmu, to mu ci maganin zama da su.
Ban fahimce ka ba.
Eh, ina nufin tunda mun fuskanci halayen iyayenmu, su suke haifar mana da waɗannan matsalolin, mu ci maganin zama da su. Duk sanda kike son wani abu, to ki gaya min kai tsaye, ni kuma zan siyo miki. Sannan ba tare da Hajiya ta sani ba, a ɓoye.
To shikenan. Allah ba mu ikon yi ma iyayenmu biyayya.
Amin summa amin. To shikenan, ni zan wuce ofis. Ina so ki kular min da bebi na kafin in dawo, domin da wuri zan dawo. In zo mu ci gaba da kula da shi ni da ke.
Kai, wannan bebin naka yana shan kulawa. Tun kafin na ya zo duniya kake ta kula da shi haka?
Ai ke dai ki bari kawai. Kin san ma wani abu kuwa? Duk duniyan nan, ashe ban san ina ƙaunar ki ba, sai da kika samu cikin nan, na ji ƙaunar ki ta ƙara ninkuwa a cikin zuciyata. Eh?
Ba shakka, Laila Majanu, sarakan soyayya. Ashe kina nan kin tsare shi, kin hana shi far ya tafiya sa gurin aiki. Kai kuma da yake ka zama lusari, solobiyan maza. Ka zauna yarinya kankanuwa ta sa ka a gaba tete maka kisisina, tete maka iya yi da zumuɗi kala-kala. Ka zauna ka sa ta a gaba kana kallon ta sai ka ce fitila.
A yanzu zan tafi Hajiya. Na tsaya muna ɗan tattaunawa ne.
Wai ma kuwa, jiya ya aka baka dawo da wuri ba? Ka kai dare kuma ina jin ka ka shigo kana sanda kana saurare. Daga ina kake kuma yake faruwa?
Anya kwa ni ne Hajiya?
To kila kurwarka ce, tunda ni din ban san ka ba ko?
Anya Haji shi ne? Anya ba mafarki kika yi ba?
Kina da rufe mana baki. Har ko mutane suna magana haki wani tsomo musu baki a ciki, ina ruwanki? Magana nake tsakanina da ɗana.
A'a. To shikenan, ni zan wuce.
To na ji. Ai shikenan, ke kuma wuce mu je. Dan na ga baki da lokacin barin sa ya tafi gurin aiki. Ko ni aikin nan tare da yarinyar nan za ku rinka tafiya ne. An ka fito ta dinga biyo ka kenan, ta dinga liƙe ma, ta dinga manne ma, kamar ba za ta baka tafi gurin aikin ka neman abinci ba.
My dear, sai ka dawo.
Ɗanka yana so ya kula da kai, ka dawo da wuri don Allah.
Irin wannan tabara ko kunya idanu na yarinyar nan ba ta ji, abin duk da ta ga damar faɗi sai ta faɗa kawai saboda sai ta sace zuciyar ɗan nawa, burinta dai ta ga ta raba ni da shi. To haka za ku haƙura da ke da mahaifiyarki. Allah ya tsare min kai. Ga ni nan. Yau. A'a.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. To, Ibrahim.
Na?
Sai yanzu?
Wallahi sai yanzu.
Ikon Allah.
Na ɗan tsaya ne ina ɗan wasu ayyuka. So ban san ma dare yayi ba.
Ikon Allah. To ai shine fa, kaga ina zaune ina ta jiran ka har na ji na fara gyangyaɗi. Sai na ce bari in tashi in yi alwala in zo in na fulfuli na kan bacci ya ɗauke ni.
Wallahi sai yanzu na samu na shigo.
Sannu.
Gashi lemo da ayaba ne dama na kawo miki.
To, masha Allah. Ba a dai gajiya abin da aka saba? To ai leda ɗaya na gani, ina ta Wasila fa?
Ke kaɗai na siyo yau ɗin nan.
To, matakin da aka ɗauka kenan?
Eh, ke kaɗai ce.
To ai ni ce uwa, na gode.
Ni zan koma sai da safe.
To, ba abin da za a yi, bari in bi ka. Na bar talabijin ɗin a kunne, sai in zare soket ɗin gaba ɗaya.
A'a, da kin bar shi ma na zare miki.
A'a, ka wuce kawai ɗakin ka, bari in je.
Ki je Hajiya, zan kashe miki.
Ai na gaya ma mu je kawai, mu je. Mu je, mu je. Shiga ɗakin ka maza. Sai da safe. A'a, Ibrahim. Kai da na ce kai tafiya ka ɗaki, ya na ganka nan a tsaye? To ni dai a sani na ban bar wannan ledar a nan ba. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ibrahim, ni dai a iya sani na da kai. Tun kana yaro a tarbiyyar gidan nan, irin tarbiyyar da mahaifinka ya ɗora ka a kai. Ko me za a yi maka ba ka ƙarya. Ya aka Ibrahim ka canza tsari? Ya aka ka fita daga cikin da'irar da ka taso a kanta ta arziki ka canza wani layi daban?
Kaya ne dama na ɗinki na karɓo daga wajen tela. Shine na ajiye su a nan, na fito sai in shiga da su.
Ɗinki fa ka ce? To ɗinki, na ji ɗinki. Ina nawa da na Wasila? Allah ya kyauta. Wato, ina jin ka.
Ki yi haƙuri Hajiya. Ba wai na yi haka ba ne don in yi miki ƙarya ko wani abu. Na yi hakan ne kawai don neman maslaha.
Neman maslaha? To maslaha ta me, Ibrahim? Maslaha kuma da ƙarya?
Duba da yadda na ga yadda tsakaninku yake da Wasila, reni yana nema ya shiga tsakaninku. Ni kuma ba zan jure ba. Shi ya sa na yi tunanin in dinga ɓoye miki duk wani abu da zan yi mata. Domin gudun idan na bayyana miki abubuwan da zan yi mata, na san dole za ki yi magana. Ita kuma ba za ta ji daɗi ba. Shi ya sa kuma idan ta gaya miki wata magana da ba ta da daɗi, ni kuma ba zan jure ba. Ta yadda take gani wai kin fiye sa ido akan abubuwan da ake yi mata. Wannan shine dalilina kaɗai da ya sa kika ga na ɓoye wannan, amma ba wai ƙarya na yi ko don wani abu ba. Kawai na yi haka ne don in kare miki mutuncinki a idonta. Amma ki yi haƙuri in hakan ya ɓata miki rai.
Ila, nan kika zo kika zauna kike ta ƙarshe kan kuka? To ai kuka ba mafita bace. Wannan kukan da ba kin san za ki yi shi. Na gaya miki gidan nan namu babu komai, kandas ne. Ki haƙuri ki zauna. Kika biye musu aka yi wannan al'amari. To kin ga daina kukan nan. Yanzu ki lallaba ki ɗauko waya. Kin ga ba kuka ne mafita ba. Ki ɗauki waya ki lallaba ki kirawo mijinki. Kin ga ya ki biyo ki. Ya ki biyowa sawu ya ji ko ma me ake ciki, ya jibge ki kenan. Kin ga mun tashi a kwandam. Ki kira shi, kin ja hankalinsa ya zo ya ɗauke ki ku tafiyar ku. Mu dandali arziki yadda ce miki bari mu nan a bushe muke. Babu komai a nan, kandas muke. Haba da Allah. Ya haƙuri ki daina kukan, ki tashi ki je ki ɗauki wayar ki, ki zo ki kira shi mu ji yadda sai ki jawo hankalin shi ki ga ya rugo. To kin ji na gaya miki, ya haƙuri ki daina kuka.
Alhamdulillah. Mun gode Allah da kowa ya fahimci irin zaman da ake yi ba mai daɗi ba ne. Kowa ya gane abin da ya yi daidai da kuma abin da ya yi ba daidai ba. Na gode Allah da iyayenmu suka fahimci abubuwan da suke yi wa'anda ba daidai ba ne. Sun so su sa auren ya samu matsala. To cikin liɗifin Ubangiji komai ya tafi daidai. Mun ji daɗi, mun gode muku. Allah ya saka muku da alkhairi.
Ai ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya. Wato wani al'amari da baki sani ba Asabe, ko in ce kin ma sani din tunda dukkan mu aƙilai ne. Kin san shi aure cike yake da ƙalubale. Wato in dai ba a yi fitina kafin a yi shi ba, to ko an yi shi sai kin ga wani abu ya dan shigo. To wannan waƙi a ce ta shiga cikin al'amarinmu. To amma Allah mun gode maka da Allah ya ganar da mu. Wato kin san wani abu, al'alan nan ita ta haddasa dukkan wannan bacin ran, ita al'ala cin rai ne da ita Asabe.
Ke dai bari Hajiya. Ai ni yanzu kunya ma nake ji, ba sai yadda za a yi na haɗa ido ma da ku ba. Baki ma san tashin hankalin ba fa. Sai na ga Alhaji Ibrahim wai daidai masallacin Juma'a.
Ikon Allah.
Wallahi tallahi ni na ɗauka wani abin da ya bi shi. Yaron nan ya tsinka a guje. In gaya miki ya shiga cikin mutane. Wai sai na bi shi ni mai ɗa.
Yawwa.
Ina lalle ga Qur'ani da ya hango ni sai ya kuma kwanciya. Na ce oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To ai ba abin da ya haddasa wannan sai wannan al'ala. Yau ko yaron ki ne na goye dan mai taka wannan, kina tafa yana riƙe miki zannin nan yana ba ni ba ni a Duk sai ki jikin damu.
Da haushi. Yi Wallahi.
To shine abin da ya haddasa. Amma yanzu yadda Allah Ubangiji ya sa kika fahimta ɗin nan, kika gane menene matsalar. Yanzu ko baki gan shi ba, yana hango ki zaki ga yayi fakin din mota ya fito ya gaishe ki. Ai mun gode wa Allah da ya fahimtar da mu muka gane. In ban da al'amari irin na shedan, ai Asabe ba abokiyar rigima ta bace. Saboda mutumin da ya ɗauki ɗa ya baka ɗan mutum, wa zai baka ɗan mutum? Ai sai mutunci goro goma tsakaninka da sulki. Amma haka kawai wani al'amari ya zo ya shiga cikin lamarinmu, aka yi tafi gawa ana yagawa. Kuma kin san ba abin da ya haddasa wannan al'amarin sai wannan al'ala da kike ji da gani. Amma yanzu tun da Allah ya sa muka fahimta, ai in Allah ya da komai ya wuce.
Shi yasa ma nace bari dai ka gani in zo ni kowa a yafi juna don Allah.
Allah sarki.
Saboda halin rayuwa.
Gaskiya ne.
Wato Hajiya, dama ni ma ina so in je har gida in baki haƙuri akan wannan abin da ya faru wannan ranar. Wallahi har kunya nake ji in haɗa ido da ke, dan a yanzu ma ba zan iya haɗa ido da ke cikin ido ba. Ki yi haƙuri, idan Allah ya yarda haka ba za ta sake faruwa ba.
Ai ba komai, ku ne da haƙuri. Wallahi ku ne da haƙuri.
Ai komai ya wuce.
Ai an yi ɗanyen kai wallahi.
Komai ya wuce. An yi abubuwa, al'amari ya wuce. Shikenan.
Ke ba za ki ce komai ba ne?
To me zan ce? Duk abin da ya kamata in faɗa, iyaye na sun riga sun faɗa. Ni dai abin da zan ce a nan shine, Hajiya, Allah ba ki haƙuri.
Ai Wasila, ba komai yata, ai yanzu a matsayin da kike ciki, ai ni ko baki bani haƙuri ba na yafe miki. Abin da muke nema Asabe, Mutumin da yake ɗauke da wannan, wa zai baka da in ban da Allah?
Abin ya daɗi.
Yanzu wa ya san me yake ƙunshi a cikin ta? Ɗaya ne, biyu ne, uku ne, mu duk idan suka zo murna muke da su.
Haka ne wallahi.
A ana son a ga yan dugui dugui.
Ai an yi zumunci, bari kuma in tashi in koma ko.
A'a, ba kya tafi ba. Ki dan dakata, ai ba kya tafi ba.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wa sallama.
Fatiha da ƙul huwallahu.
Allah ya kaɗa duk wata fitina. Allah ya ƙara haɗa kan zuri'anmu baki ɗaya. Allah ya kare mu, ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Wanda suke neman mu da sharri, Allah ya shiga tsakaninmu da su.